Al'amari da ya gudana a ranar 25 abu ne wanda kowa ya gani ya san akwai sa hannun wasu daga cikin hukumomi na ƙasar, amma a halin yanzu bayanai sun hoto dalla-dalla ko kuma abubuwa suna ci gaba da warwarewa biyo bayan bayyana wasu manyan mutane ko kuma mutane masu muhimmanci a cikin ƙasar, ciki har da makusantan marigayin, wanda suka ba da bayanan sirri da taimaka wajen shirya yadda za a gudanar da wannan hari na 25, kuma hakan ta kasance, wanda har hakan ya sanadiyar kwanta damar shi. Akwai cikakkun bayanai kamar yadda hukumomi na ƙasa suka bayyana da kuma wasu bayanai na kai da kai da muka gudanar a ƙarƙashin ƙasa sun tabbatar mana ko kuma mun samu babban sakamako wanda ya bayyana yadda al'amarin ya kasance. Wannan shine Muhammadu Shaka Kaita, ɗaya daga cikin masu kula da tsaro ko kuma masu gadin marigayi General Sadio Kamara, wanda suka fitar da bayanan sirri ga mahara ko kuma mutanen da suka kawo hari a gidan shi da daddare a garin Kati, wanda an tabbatar da cewa ko ana zargin cewa shine ba da bayanan sirri da kuma tabbatar da lokacin da yake huta, har ma da sanar da mahara lokacin da ya huta da kuma yadda suka yi amfani da wannan damar suka iske shi har masallaci suka ga bayan shi. Kuma daman ma ana zargin shi da cewa ya ɗauki tsawon lokaci yana fitar da bayanan sirri, musamman ma akan shige da fice na ministan tsaro ko marigayi na ƙasar, wanda wannan shine babbar damar da ya sanya aka ɗauki tsawon lokaci ana nazari kan shige da fice, har ma ya taimaka ma maharan da yanda za a shirya ko kuma gabatarwa ko ma aiwatarwa na ganin an ga bayan ministan tsaro, wanda aka yi amfani da kuɗaɗe masu kauri aka bashi, wato a matsayin shi na mai gadi ko makusancin marigayin, wato marigayi na ministan tsaro na ƙasar ta Mali. Sai kuma Alassane Diallo, wanda shi ma tsohon soja ne mai ritaya, wanda an bayyana shi a matsayin wanda ya shirya da bayar da mafaka ga mahara har ma da basu gida, wanda suka yi amfani da shi wajen tara makamai da kuma shirya yadda za a gudanar da harin. Duk da cewa shi an ga bayan shi a fafatawar da aka yi a tun ranar 25, amma an tabbatar da cewa shi ma da sa hannun shi dumu-dumu a fafatawar da aka yi, kuma yana daga cikin wanda ya taimaka ma maharan da inda za su ajiye makamai da kuma yadda za su shigo cikin garin, har ma da janyo su ko kuma ya musu jagoranci wajen shigowa cikin garin Kati ga domin su aiwatar da abubuwan da aka shirya, wanda aka yi amfani da kuɗaɗe shi ma wajen jan ra'ayin shi ko kuma wajen sanya shi cikin harkar wannan, duk da cewa ana zargin shi da cewa ya ɗauki tsawon lokaci yana tsara wannan abun ko ana tsarawa da shi. Shi ma wannan bawan Allah mai suna Suwaiba Diyara yana ɗaya daga cikin wanda suka bada gudunmawa wajen shirya yadda za a gudanar da wannan hari na 25 ga gida ko kuma garin Kati ga baki ɗaya, wanda shi ma yana daga cikin mutanen da gwamnatin take zargi. Wannan shi kuma ma'aikacin soja ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci na aiki da sojan gwamnatin ƙasar, sai dai an bayyana cewa an kore shi a tun shekaru, wato wasu shekaru da suka gabata. Yana daga cikin wanda aka kora a wasu shekaru biyu bayan wasu laifuka da suka aikata, wanda doka ta soji ta bayyana cewa ya kamata a kore su bisa irin laifin da ake zargin su. An tabbatar da cewa shi ma yana daga cikin wanda suka bada gudunmawa wajen shirya wannan shiri, wanda a halin yanzu yana daga cikin abubuwan da ƙasar ta Mali take tatsar bayanan sirri da kuma samun ƙarin mutane wajen tabbatar da abin da ake zargi. Wannan sojan mai suna Diakari Diya Sadio shi ma yana daga cikin wanda suka bada gudunmawa wajen kawo harin 25, kuma an tabbatar da cewa shi ma ya bada wasu manyan bayanai ko kuma gudunmawa wajen harin da aka kai a Bamako, wanda an tabbatar da cewa shi ma da hannun shi dumu-dumu a irin harin da aka kai. Wato ma'aikacin soji ne wanda a ƙasar take aiki da su ba dare ba rana akan yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda suke kewayewa ta bayan ƙasa suna aiki da ƙungiyoyi masu ɗauke da makaman domin kawai masu gidan rana. Shi kuma wannan babban kwarkwarkin mai suna Musa Diyani yana ɗaya daga cikin wanda suka bada gudunmawa tsawon lokaci akan shirya wannan harin da kuma hanyoyin da za a bi wajen gabatar da shi. Wato yana daga cikin manya-manya wanda ake zargi da wannan laifi na kai hari a wasu manyan wurare a cikin ƙasar. Shi ba wai ana zargin shi bane kawai da iya kai hari a garin Kati, ana zargin shi ne da duk wasu wurare inda aka kai hari, wurare biyar ko shida masu muhimmanci a cikin ƙasar. An kama shi ko ya shiga hannun jami'an tsaro lokacin da yake ƙoƙarin tserewa ƙasar Cote d'Ivoire. A inda muka samu labari da ya shiga cikin mota wadda take ɗauke da, wato wadda take ɗauke da bahunan gawayi, inda aka sanya shi cikin bahun gawayi ake ƙoƙarin fita da shi ƙasar Cote d'Ivoire a ranar yau Asabar 2 ga watan 5 shekarar 2026. Jami'an tsaron da suke kula da wannan wurare ko kuma wuraren control su ne suka gano shi a cikin bahu lokacin da ake ƙoƙarin fita da shi zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan ya ƙara bayyana babban laifi tun biyu bayan daga sanarwar da ƙasar ta Mali ta fitar a ranar jiya akan zargin da ake mishi ya wato ya gudu ko kuma ya arci daga gidan shi, har ma da neman da jami'an tsaron suke mishi, inda ya so ya amfani da wannan damar wajen tsallakawa ƙasar ƙetare da zuma ya samu mafaka ko kuma ya tsira daga tuhumar da jami'an tsaron ƙasar Mali suke mishi a bisa babban laifi na shirya ko kuma aiki da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wajen ganin wargaza ƙasar Mali ko kuma sauya alaƙa alƙibla na ƙasar da ma rikita ƙasar ga baki ɗaya. Amma a halin yanzu dai ya shiga hannun jami'an tsaro, kamar yadda muke gani nan shine yadda jami'an tsaron suka kama shi.
Mai Kankat wannan shine babban kwarkwar babban gwaska wanda yake da hannu dumu-dumu wajen raba kuɗaɗe da ma amso kuɗaɗe daga wasu ƙasashen ƙetare wajen kai su ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Umar.